أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa waɗanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna yi wa kowa fatan alkhairi bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ni'imansa muka wayi muka gama watan Ramadan mai albarka. Yau Allah ya nufa insha Allahu bayan an yi sallah da sati yau za mu ci gaba da darasanmu da kuma karatuttukanmu muke gabatarwa a wannan shafi mai albarka, da kuma warware wa'insu shubuhohi wa'inda wa'insu jahilai daga cikin 'yan izala suke yawan aikatar da su a sunan suna tutiyan su musulunci suke yi, su sunna suke yi. Daman shi ‘yan uwa akwai wayanda ba su san wani abu guda ɗaya ba. Wannan suna da wayannan mutane suka ɗauka wa kansu na cewar su Ahlus sunna, yaudara. Daman ai duk wanda yake so ya yaudare ka ya batar da kai akan wannan akidar nasa, sai ya fake da sunan cewar shi ɗan sunna ne. Kamar yadda kuke ganin 'yan ta'adda da suke kakkashe mutane a ƙauyuka irin su Boko Haram, ai su ma suna cewa mu Ahlus sunna, haka suke tutiyan wannan sunan, saboda suna ce wanda take da daɗi, suna ce ta sunna. Idan an ce sunna ana nufin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To da haka suke ɗaukan wannan sunan su yi amfani da su, su yi amfani da shi wannan sunan, sai su nufa ko kuma su cimma burinsu da suke so su yi na ɓatar da mutane da kuma kawo abubuwan da kwata-kwata addini bai koyar ba, sunnan ma'aiki bai koyar ba. Har ma suke cewa mu Ahlus sunna wal, suna cewa su Ahlus sunna ne wal jihad da sauransu, suke kakkashe mutane. To dukkan su alakan su ya zama murtabitan, ma'ana sun ɗauru ne da su wa'annan yan izalan. Haƙiƙa wannan zahiri ne, wannan zahiri ne, zahiri ya nuna hakan. Kuma wannan shine ba ma abun ɓoye-ɓoye ba. Saboda haka musulmi shi wayanda suke nasabta da mutane cewar ai su 'yan bid'a ne, akan me yasa suke ce maka 'yan bid'a? Saboda kana yawan aiki na alkhairi, ka yawanta yin nafila, ko kuma ka yi ayyuka irin yawan ibadu, addu'a, ka ɗauki wannan carbin ka yi lazimi da sauransu, shine yake kiranka da cewar kai ɗan bid'a. Wannan shine. Ko kuma ka yi maulidi, ka zauna ka yi ma'aiki, akan wannan sai ya ce maka ɗan bid'a. Amma shi wanda yake kashe mutane, wanda yake kakkashe mutum a cikin ƙauye, ba zai ce mishi shi gashi nan halin da yake ba. Duk wani faɗan da ɗan izala a rayuwarsa, idan kaga ɗan izala yana fitowa a social media ko kuma a gidan talabijin a TV yana yaƙan mutane, to babu wanda yake yaƙa kamar 'yan ɗarika, kamar musulmai. Daman su ne wannan, su ne wannan aƙidarsu. Su kullum su yaƙi musulmai, su yaƙi sufaye, ba tare da cewar ba su da wani dalili a cikin nassi da kuma a cikin malam abin a cikin abin hukunci. Kawai su wa'annan su ne kafirai, su ne mushrikai, dan saboda me? Sun sa laya, sun yi amfani da carbi, sun yi amfani da rubutu, sun yi kaza kaza. To akan wannan sai a ce musu yan shirka, yan bid'a. To kaga wannan mutanen sharrin su a cikin musulunci, Allah ya jarrabci musulunci da sharri yan izala, da sharri yan izala, ƙage da ƙarya. Kuma duk waɗanda suke magana a cikin su, wallahi in ka haɗa su 180 ko kuma in ce 99, wallahi gaba ɗaya jahilai ne, ba su taɓa zauna a gaban malami sun yi karatu ba. Mu muna ganin su, kuma in sun yi wani magana za ka ajiye akan sikeli ka auna wannan maganar sa, ga cewar ya yi bambanci da ilimi, ya yi hannun riga da ilimi. Me yasa? Me yasa?
Shi yasa mu muna neman su muƙabala, mu ce musu in dai yana da abun nan, yana challenging ko kuma yana abun nan, yana itiradi akan wani abun da sun ga muna yi, to muna da abubuwa dubunnai wanda malaman su sun yadda da su kuma sun rubuta a cikin littattafan su. Mu zauna mu tabbatar, mu karanta, mu fayyata a cikin wa'annan abubuwan, mu yi muƙarana, mu auna su waye ne bokaye, su wane ne ainihin haƙiƙanin 'yan bid'a. Wallahi ba za su iya ba, 'yan uwa, wallahi ba za su iya ba. Shi yasa in ɗan izala yana tambaya na akan wani matsala kaɗan ko kuma wani matsala a cikin matsaloli na a ɗarika ko kuma na sufaye, ba zan bashi kai tsaye a cikin maganganu na malamai na ahlus sunna magabata ko kuma malaman ba. A kai tsaye za mu ba su dalilai a cikin malaman da suka yarda da su. Ai mafi ƙarshe malami na in izala da ya yarda shi ne abin Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah wa Ibn Qayyim al-Jawziyya su ne malaman da suka yi in wa'annan suka faɗa, to su ya zama babu wani malami da zai wuce a gaban su, ko maganin hadisi ko annabi ya faɗa, to babu ruwansu. Wa'annan su ne wanda suke buƙata. Wannan zahiri ne, zahiri ne. Ha, ka taɓa ji wani ɗan bawahabe ɗan izala ya fito yana zaune yana bayyana da kuskuren Ibn Taymiyyah? Ka taɓa gani? Ba za ka taɓa gani ba. Sai dai kaga cewar yana so ya kuɓutar da shi ko kuma ya ce a abin da aka faɗa akan Ibn Taymiyyah ba haka ba ne, a an yi mishi tadlisi, ba haka yake nufi ba, shi kaza kaza kaza. Ba za ka taɓa jin wani ɗan izala dai zai ce wannan maganar da Ibn Taymiyyah ya faɗi cewar wannan maganar kafirci ba, amma sai ya ɗauki wani littafi na malami sufaye ko kuma na Shehu Tijjani ko na wani malami na malamanmu irin Shehu Ibrahim da sauran, sai ya ce ga shirkokinsu, ga bid'o'insu, ga kaza kaza. To wannan yana da adalci? Ha, ba a cikin littafin ku muka fitar muku da cewar malamanku, daga cikin malamanku akwai wanda yake yin ɗawafi a Kaba ya ga Allah, su yi magana da Allah kai tsaye direct fa, yana magana da Allah. Ibn Qayyim Jawziya a cikin Miftahu Dari Sa'ada yake ba mu labarin malamin su, daga cikin malamin su arifi ne, abidi ne, masanin ibada, masanin addini, har yake yabansa da cewar shi yana ɗawafi, a cikin ɗawafinsa ya ga Allah, sun yi magana da Allah, sun yi zance da Allah, mana sun yi hira da Allah. Haka mun karanta shi, mun bayyana shi. To ku har ma kuna ganin ku yi magana da Allah kai sai akwai in wani ɗan iskan wai ɗan izala da wani ɗan bawahabe in ya isa ya ce mun ƙarya ne, babu wannan maganar, ya kira ni, zan ba ku lamban waya na, in ya isa ya kira ni, ko bayan na tashi ni zan karanta in bashi wajen, in ya isa ya fassara mun, in ya isa. Duk wani ɗan izala, 07034633785, wannan lamban ya kira in karanta mishi, in bashi inda malamansu suke ganin Allah, suna ɗawafi su ga Allah, su yi magana da Allah, har ma Allah ya yi mishi magana ya bashi amsa, har ya ce na ji kunya da Allah ya yi magana akan kaza, sai na ce ina yin astaghfirullah haya'an, ya ce ina yin istighfari har saboda kunyan Allah da na yi da na ji. Haka suke rubutawa a cikin littafin, suna magana wai sun yi magana da Allah. Ka ji rainin hankali. To wa'annan mutane fa wai suke cewa a cikin maganganu na malamanmu irin na malamai sufaye na ɗaya ɗariƙa, akwai wayanda suke ganin a ma'aiki zahiri kaza kaza, suna yin abu kaza kaza, wannan duk ba addini. To ku da kuke ganin Allah direct, ku yi magana da Allah. Wani malami ne a cikin malaman musulunci ya ci yayi magana da Allah kai tsaye direct, ba ma a cikin mafarki ba, a zahiri? Me aka faɗawa Annabi Musa alaihi salam? Me aka faɗa mishi? Lan tarani fa aka ce, ba za ka taɓa gani na fa. Maganan zahiri ake magana, amma shi fa har yayi magana da Allah fa a cikin wannan wajen Ka'aban, ya ce yana tawafi, a cikin wannan halinsa na tawafi yayi magana da Allah. Wani ɗan bawahabe in ya isa ya fito mi magana akan cewar ina ne sahihin wannan maganar, wani hujja ne yake da shi har yi magana da Allah. Ibnu Qayyim Jawziya shi ya faɗa. Dan haka wa'annan mutanen da abubuwan da suke yaƙan mutane, suke kafirta mutane, suke bid'antar da mutane, dubunnai suke da su a cikin gidansu. Wallahi dubu suke da shi.
So dubu ya ninka a cikin gidansu. Har wa'insu su yi magana ko kuma su ga yadda ake azabtar da mamaci a cikin kabarinsa, ko kuma wa'insu ɗin har su ɗauki hankob na mala'iku a cikin makabartansu a fitar da su a cikin hannu, har ma dan sananin ƙarfin wannan hankob ɗin nan dan saboda na lahira ne a faffasa shi a cikin wannan hannu na wannan mamacin bayan ya mutu a cikin wannan kabarin, a je a siyar da shi a ƙasan Bagdada, a je a siyar da shi wannan hankob ɗin. Saboda me yasa? Hankob ne na mala'iku na lahira. A cikin littafin ku, a cikin Arruhu, haka a rubuce, hankob na mala'iku kun rubuta, kun fitar da shi a cikin gidan duniya, kun je kun siyar da shi, kun rubuta kun ce wannan ma yana daga cikin karamomi ko kuma yana daga cikin abubuwa na abin al'ajabi, min nawadir, daga cikin abubuwa masu mamaki, abubuwa na ban mamaki. To wa'annan me yasa ba za ku fito ku karanta wa'annan wajajen ba? Me yasa? In dai dan gaskiya kuke yi, dan saboda addini na gaskiya kuke ɗaukawa na wa'ansu maganganun malamai kuke kafirta su, kuke zage su, me yasa wa'annan ba za ku fito ku karanta shi ba? Me yasa? Saboda ba addini kuke so ba, ba adalci kuke so ba, ba musulunci gaskiya kuke so ba, kawai batar da mutane ne. Don haka kuma daga cikin abubuwan da wa'annan mutanen suke yi, akwai istiharansu da suke yi, su yi istihara su ga mamace a cikin, ko kuma su ga wanda ya rasu da shekaru, su gan shi su tambaye shi akan abubuwan da ya yi amfani da shi na gidan duniya, ya kwatanta musu, ya gaya musu. Shi mamacin fa yana lahira, malamin nasu Ibn Qayyim Jawziya yake ce mana shi zai gai, zai a kawo mishi sunan wannan mamacin, sunan iyalan wannan mamacin da kuma sunan wannan mamacin da ya rasu, a rubuta, a yi wannan istikharar nasu, a kwanta a ga wannan mamacin, a tambaye shi akan cewar me abu kaza ka ajiye a gidanka din yana wani waje ne, yana wani waje ne, yana wani side ne, ya bada labari ya ce na ajiye shi a cikin kicin kaza, a ƙarƙashin abu kaza na ajiye shi. Bayan haka an duba ba a samu ba, ko kuma bayan an samu ba bai gamsar da su ba, abin bai ishe su ba, su sake je wajen wannan malamin su sake tambayan shi, ya sake yi musu wannan istiharan, ya sake gani, ya ce gashi waje kaza na ajiye, gashi kaza. Wannan mamacin shi yake bada labari bayan wannan malami ya yi istiharan. Ta haka kuka rubuta shi bokanci da kuma bokaye, katattun bokaye da kuma katattun 'yan shirka masu subbu. Akwai masu subbun da ya kai ku ne kuke cewa mutane ai suna je suna yin istiharan su, suke yin istiharan su na abubuwa na tsafe-tsafe da kuma na subu-subu da sauransu. Ai babu wani malami na musulunci wanda suka rayu a zamanin su na Ibn Taymiyyah da kuma na Ibn Qayyim wanda har suke ganin wannan istiharan irin wa'annan Ibn Taymiyyah da suka abin nan su Ibn Qayyim da suka rubuta mana, wallahi babu irin su in ba wajen su ba. Ka taba jin wani malami na malaman musulunci ahlus sunna har wai an kawo mishi sunan yarsa da kuma sunan wannan shi mamacin, ayi istihara a ga abu, a tambaye shi ya gaya, yayi kwatancin wannan wajen, har ƙarƙashin wannan abin da za a samu a cikin kicin ma, a cikin ramin da za a samu, bayan an gani ma kuma a sake zuwa a tambaye shi a cikin daren ma, kuma ya sake tambayan wannan shi, ko kuma yayi istiharan ya sake ganin wannan mamacin, kuma ya sake musu kwatance, sabon kwatance, su sake samun wani abu su rubuta a cikin littafi. Kaga fa ƴan uwa abin da suke yi wa'annan mutane. Kuma bayan haka har shi Ibn Taymiyyah da kansa ma bayan ya mutu ma, shi ma da kansa ba a gaji da shi ba, ana ganin sa a cikin mafarki suna ɗaukan ilimi, su yi karatu na fiqhi, su tambaye shi. Bayan haka su nemi wani wa'yansu tambayoyi, wa'yansu ilmomi. Ibn Taymiyyah fa bayan ya mutu duk wayannan a cikin littattafan sun rubuta. Almajiransa su Ibn Qayyim bayan Ibn Taymiyyah ya mutu suna yin karatu a wajensa, amma ba a isa a samu wani fa'ida a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a samu wani ilimi bayan ma'aiki ya mutu, abin nan bayan ma'aiki ya yi wafati sallallahu alaihi wasallam, ba a isa wani malami ya samu wani abu ko kuma wani amfani daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, amma daga wajen katon mushriki yan bid'a yan izala su Ibn Taymiyyah ana ganin su wai an farki ana ɗaukan ilimi a wajen su. Kaga wannan rainin hankali ne, rainin hankali ne. Su sun miyar da Ibn Taymiyyah ma'asumai, amma a baki ne kawai, a bakunan su kuke ji suke cewa ai in kuskuren sa ya zama mu ba abin da zamu bashi ba zamu ɗaukawa ba kaza. Wallahi da baki suke muku ƙarya ne, In kuskure ne su fito su ce ga maganar Ibn Taymiyyah nan kaza nan kuskure, ga abu kaza nan kuskure, a bar shi mana. Katon banza in an bar shi me za a addini? In an yi Ibn Taymiyyah me za a fa'idantu, me za a ƙaru, in ba dai ka shiga cikin ruɗani, ka shiga cikin ruɗani a cikin aƙidarka da kuma a cikin musuluncinka. Amma barinsa shine salama, barinsa shine salama. Wannan me yasa a zamaninsa malamai zamaninsa suka yi ittifaki wannan malamin fa masifa fa a karkashinsa, bala'i da masifa ya kawo a cikin musulunci. Allah ya jarrabci musulunci da Ibn Taymiyyah. Aka yi ittifaki aka sa shi a cikin kurkuku, a cikin gidan yari, a cikin kwarkwata da datti da wahala ya mutu, wajen zagin sahabban ma'aiki, wajen yi wa ma'aiki rashin ladabi, haka ya mutu. Ba a miyar da shi a cikin malamai ba. Ha malamai maza, ha lokacin da malamai irin su Ima Abin Ibn Hajar al-Asqalani da kuma sauran malamai sun zo sun masa raddi kaca kaca a cikin littafansa, irin su Badruddin Az-Zarkashi, irin su malamai magabata sun zo sun yi kace kace da shi. Wai shine wai malami yanzu wai za a ce mana wai kala Ibn Taymiyyah, kala Shaykhul Islam, Shehu Shuzuz, shehi ne fa wanda ba shi da abin nan, wanda ba shi da istikama a cikin addinin musulunci. Allah ya batar da shi, wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya batar da shi a cikin wannan ilmominsa. Bai amfani da a cikin ilmominsa ba, kuma bai amfana wa mutane ba. Duk littafinsa rudani ne. Sai dai ya ce wannan abu kaza an kai shirka ne, tawassuli da ma'aiki shirka, kaza kaza shirka. Kuma idan ya je wajen siffa, ma'ana wajen Allah, wajen siffanta Allah, wajen aqida, sai ya je ya kawo maka wani aqida ta daban ta hawadis la awwal laha. Ya hada tsakanin Allah da al'arshi da lauhul mahfuz, ya ce wayannan gaba ɗaya halittu ne a lokaci ɗaya suka bayyana, al'arshi da lauhul mahfuz. Wannan aqidar nasa mush kafirci ne. Shi yasa Ibnu Taymiyyah yake abin Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari yake wahiya min mustashna il masail al mansubati li Ibn Taymiyyah, ya ce daga cikin matsaloli shani'a min mustashna fa, ya ce mafi ƙazanta, mafi ɓatanci na aƙida da kuma abubuwan da Ibn Taymiyyah ya fitar da shi ko kuma ya koyar da shi ga mutane na aƙidarsa ta hawadis la awwal laha, ta halittu da ba su da farko, da ya haɗa tsakanin Allah da al'arshi da lauhul mahfuz, ya ce wannan mafi mustashna il masail al mansubati li Ibn Taymiyyah. Har ya kama sunan Ibn Taymiyyah, shi Ibn Qayyim al-Jawziyya, abin nan shi Ibn Hajar al-Asqalani, har shi kam sunan Ibn Taymiyyah ya kama. Kenan ya nasabta mishi ne abin da bai faɗa ba, ko ya mishi ƙarya ne. Malami ne, malami ne na zamaninsa, kuma malami wanda har yanzu littattafansa ne yake amfani a cikin duniya. Fathul Bari, la fatha ba'da fatih aka ce. To wa'annan su ne fa malamai da wayanda suka yi wa Ibn Taymiyyah raddi, suka yi kace-kace da Ibn Taymiyyah, suka yi kace-kace da shi. Saboda haka mutane su fahimta, musamman ma a 'yan boko wanda su ba su fahimci addini ba, ba su karanta ilimi ba, ba su san abin da malamai suka rubuta ba, su muke janye hankali. 'Yan boko, ku sani cewar shi addini fa ba abu ne na ado ba ne, ba abu ne na birgewa ba ne, ba abu sai masallaci sabo ko kuma masallaci wanda yake da ado ado, masallaci da yake da AC ko kuma gari wanda yake da ado kaza kaza. Ba shine fa addini. Addini fa, addini tsofo shine fa addini. Tsoho ne fa addinin nan fa da kake gani, ba sabon abu ne fa, a tsofon abu ne fa, yau sama da shekara dubunnai. A lokacin da ake yin addini a cikin aminci, addini ake yin sa a cikin adalci fa, wallahi ko riga wannan da na sa, wannan na wannan riga da wanda yake yin shining fa babu. Wannan wayan da nake gani nake yin bayanin fa babu fa ake yin addini. Takarda ma ba za ka samu takarda mai kyau ba. A wannan zamanin fa aka yi addini, a wannan zamanin fa aka yi musulunci. Haka aka shimfiɗar mana wannan addini, aka koya mana, malamai sun zo sun karanta mana. Babu shubaha a cikinsa, babu lalaci a cikinsa. Har yau addini nan ya zo ya raga abin nan ya ragu a cikinmu. Saboda me yasa? Adalci da kuma amana ta ilmiya, amana ta diniya, ya zo wannan addini har ya zo mana da shi.
Da in wayannan malaman sun sa son zuciya, sun sa girman kai, sun sa shuhura shi ma'ana shi abin nan, sun sa wannan son zuciyan, wallahi da addinin nan ba zai zo mana hakan ba. Amma kasancewar an kiyaye shi, uduli mana malamai adilai sun zo sun shimfiɗa mana, musamman ma malaman mazhabobi fuɗin nan, Abu Hanifa, Imamuna Malik, Imamu Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal. Wayannan malamai amintattu ne, adilai ne. In dai addini baka koye daga cikin su ba, baka koyi daga fahimtar su ba, wallahi kai baka da addini. Duk wani malami wanda zai koya maka addini a ƙarƙashin wayannan mutanen, to su ne malami. Amma duk wani malami da yake koya maka da saɓanin wayannan malaman da abin da suka koyar na cikin littafansu, wallahi to wannan ba malami ba ne, shaidani ne, kuma zai ruɗar da kai. Ga Imam Malik, Imam Malik mun san shi, malamai sun yadda da shi. Kai Imam Bukhari da kansa, wanda kun san cewar duk duniyar littafi na hadisi na musulunci babu wani littafi da ya kai Sahih Bukhari, to shi ma da kansa bai samu tsarkaka, bai samu amincin na wannan littafi sa na Sahih Bukhari ba sai daga salsalan su Imam Malik. Asahhul asanid, mafi tacewa, mafi sarki na isnadi na Imam Bukhari shine an Malik annafi an Ibn Umar. Asahhul asanid fa, daga cikin mafi ingantattun isnadai, isnadi na Imam Bukhari ya samu karɓuwa daga Imam Malik. An Malik annafi an Ibn Umar. Wannan shine fa Bukhari. Wallahi Bukhari baka isa ka karanta shi ba babu Imam Malik. Baka isa ka karanta mana Bukhari a cikin Bukhari hadisi guda biyar ba, kai hadisi guda uku ba tare da Imam Malik ba. In ka karanta ba tare da Imam Malik, wato ba hadisi ba ne. Domin shi Imam Malik shine taurari na malamai, tauraron malamai, tauraron malamai. Ake ce mana iza zukira ulama fa malikun najm. Haka Imam Shafi ya ce in an ambaci malami a cikin malaman musulunci, iza zukira ulama, in an ce malami, in an ce malamai, fa malikun najm, ya ce Imam Malik shine tauraron malamai. To Imam Malik ya ce saka laya halal, mana saka laya yana da kyau, yana da inganci. Yace shan rubutu yana da inganci. Ya dawo mana a cikin mazhabansa tawassuli babu matsala, ana da inganci ai tawassuli. Kuma bid'a ya kasa shi, akwai bid'a mai kyau, akwai bid'a mara kyau. Ku kun ce kullu bid'atin dalala, dan saboda jahilci da kuma daƙiƙanci wanda yasa ba ku fahimci addini ba. Ku a wajen ku komai ba addini ba, saboda ba addinin gaskiyan kuke buƙata ba. To a cikin mazhabansu Imamu Shafi'i shi ma ya kasa tsakanin bid'o'i, akwai bid'a mai kyau, akwai bid'a mara kyau, akwai bid'a mahmuda, akwai bid'a mazmuma. Ya ce akwai saka laya a cikin mazhabansa. In an saki mata, ma'ana in ka saki matarka a lafazi ɗaya, saki ɗaya, to a mazhabar wa'annan gaba ɗaya, kai jumhurin malamai gaba ɗayansu, in ka saki matarka a lafazi ɗaya, ka sake shi saki uku, a saki ɗayan yake. Amma yan izala su a ba haka ba a akidar su. In mutum ya saki matarsa a lafazi ɗaya, za a yi a miyar da shi saboda shi ɗin bid'a ne, kaza kaza, ma abin nan ma'aiki a zamanin ma'aiki ba haka ba. To su malamai nan gaba ɗayan sun yi ittifaki a zamanin Sayyidina Umar, tun daga zamanin Sayyidina Umar ila yawmina hadha, babu wani malami mu'tabari wanda ake irgansa a cikin malamai musulunci wanda ya ce wannan sakin ɗaya ne, babu. Sai Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim Jawziya, saboda su ne lalatattun malamai, su ne lalatattun malamai, su ne a wannan zamanin suka zo suka ɓata addini da ɓata tarbiyyar musulunci. Duk wai ɗan izala da kuke ganin su suna da rashin kunya, suke zagin malamai, suke zagin waliyai, suke zagin wa'annan malamai, wallahi sun gada ne daga wajen wa'annan. Domin su Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim ta usulubi ta rubutawa ne suka yi wa wa'annan malamai rashin ladabi. Suke cewa ai rubuta dinar na sadaki ma ai wannan abu ne na shashi, abun nan na wasan yara ne. Su Ibn Qayyim Jawziya fa wai mazhabar mu a mazhaba an san cewar in mace ba a isa ayi wa mace sadaki ba, ba a isa haddada wa mace sadaki na aure ba in bai kai rubu dinar ba. To wa'annan mutanen, ma'ana su Ibn Qayyim al-Jawziya, sun zo sun ɓata wa'annan, sun ce wannan ba addini ba, wannan wasan yara ne. Su haka suka je. To su waye ne? Su me a cikin musulunci? A wannan zamanin, a ƙarni na 7 fa su aka haife su zuwa ƙarni na 8, a wayannan ƙurun ne fa aka haife su.
Tun daga zamanin ma'aiki, ƙarni na ɗaya, ƙarni na biyu, ƙarni na uku, ƙarni na huɗu, ƙarni na biyar, ƙarni na shida, ƙarni na bakwai, wayannan malamai da suka rayu dukkansu a wannan malamin sun tafi akan cewar in mace an sake ta a saki ɗaya, a lafazi ɗaya, saki uku ne. Bayan haka malamai sun zo sun tabbatar, malaman mazhaba suka ce rubu dinar na sadaki in bai kai ba aure ba zai tabbata ba, ko na budurwa ko na bazawara. Haka Imam Malik a mazhabarsa. Amma wa'annan mutanen suka zo suka lalata shi, suka zo suka ce suka miyar da wayannan abubuwan dukkan su wasa ne a cikin littafansu. To wa'annan addini suka zo suke so su yaka ko kuma ɗarika ne? Wallahi addini su suke so su yaka, ba wai mu ƴan ɗarika ba ne, a ginshikin addini suke so su yaka, addinin ka da kansa suke so su yaka. Shi yasa akwai wani ɗazu wani yaro ya zo yana tambaya na akan carbi,